الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko bari mu gode wa Allah tukuna da ya ƙara sa muka waye gari kuma muka ƙara haɗuwa a wannan farfajiya. Dama an gaya mana cewa za mu yi zama bayan taro ɗin. An sanar da mu cewa za mu yi zama, yana da kyau. To kuma da lokacin da muka zo Katagum, muka da su Azare da sauransu, to irin wannan zaman su suka buɗe mana tafiya. Zan tuna malam yana ce mana wani folder da ya yi, to kusan bayananmu guda biyu na nan shine ya sa ya ajiye a ciki. To yana kai kan kira shi da abin da nake kira da masterpiece na tafiyar mu gaba ɗaya, saboda a nan ne muka iya buɗe cikin mu sosai kan abin da muke da shi, wato tun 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 shekaru kafin hakan ya faru. A gidan Malam Ya'u, adadin bai kai wannan yawa ba. Malam Faruk ya ce yana ciki loko, za ka ga adadin bai kai haka yawa ba, amma gesa gidan Malam Ya'u ne a falonsa. So muhimmi ba shine yawan jama'an da suka halarci irin wannan majalisin ba, muhimmi shine irin sakunkunan da ke tattara haka haka. A ɗabi'ance muna tattauna al'amura kamar yadda malam mai gabatarwa ya faɗa na cikin gida, wanda ba shi muke tattauna a waje ba, a waje wanda muna tattauna ne tsakanin jama'a. To a nan kuma idan muna tattauna shi, muna tattauna shi a cikin al'amarin cikin gida. Haka ne nake ɗaukar shi a da sosai, wato nakan ɗauke shi ma fiye da yanda yake. Tattaunawan sai ya zamanto freely, zan iya bijirar da komai. Amma darussa ne da gobe suna nuna mana rayuwa, ya zamanto ba kowane abu haka nan zai zamanto freely za ka yi shi ba, ko da irin wannan zama ɗin ba. So sannan kuma yanzu tafiyar mu ta ƙara kauri da yawa. Wancan lokacin tafiyan ba ta da wannan kauri din sosai. To amma yanzu tafiyan ta fara kauri da yawa, ta attract mutane daban-daban, nau'o'in kwakwale daban-daban, kowa da irin tunaninsa, kowa da irin sa'ayinsa, kowa da irin fassararsa, kowa da irin yadda yake kallon abubuwa. To saboda haka nan yanzu a lokaci yayi da mu da muke a saman tafiya din, alal akalla za mu ringa watching din steps din mu. Lokaci yayi haka da wato darasi zai koya maka wannan, ba wani zai gaya maka ba. To shine zan yi amfani da wannan dama din sai in kira mu akan cewa mu zamanto na farko mu kula sai akan abin da muka sa a gaba wannan tafiya din. Alhamdulillah, muna jinjina ga mutanen Katagum da mutanen Azare da dukkan maɓangarorin Ra'af, to musamman kuma mutanen yankin nan. Na farko kun nuna mana wani abu, shine akwai matasa waɗanda suke tattare da wannan tafiya din. A nan mun gani, a Azare mun gani, ta ɓangaren karatuttuka za ka ga babu inda za mu je wurin mauludoji da sauransu, za ka ga ana yin karatuttuka na aƙida zalla. Wani lokacin har sai in ji kamar to in wannan an sa lasfika an yi karatu, wasu ba za su, mutane su Malam Umar ba za su samu matsala ba bayan nan. Duk da haka za a gayyace su zuwa maulidi, irin karatuttukan da yara ke yi, argument na shafan kafa, argument na kaza, wanda suka zo gurin akwai wanda ba masu shafan kafa ba ne, amma dama al'adar mutanenmu na nan yana da wahalan shi bai yi imani da abu yana aikatawa ba, kai kuma ka zo kana faɗan naka. Mu muna faɗan namu ne. In ka ga mu muna shafan kafa, ga dalilin da yasa muke yi, ga irin argument ɗinmu. To amma kaga a Azare sun iya, sun samar da wani yanayi a shekaru da dama, za ka ga haka har tun ina da wannan haufin har na daina wannan haufi. Za a yi karatu kuma a zo a ci gaba da harkoki, ana tafiya tare saboda kyakkyawan shugabanci da ake da shi da kyakkyawan misali. A nan kuma za ka ga mu muna da club na ƙwallon kafa a Ra'af, Super Stars ne, wani mai kama da haka. Su Malam Muhammadu da yan majmu'a a can suka samar, suna kukkutsa cikin ƙwallallaki da yawa da wasanni. A nan ma na ga to masha Allah. Ko za a bar ƙofa buɗe saboda
A buɗe saboda za su matsa sun
Ƙofa za ka bata buɗe, in ba ka bata buɗe ba haka za a yi. Kar ya zama
ala Muhammad.
Za su ƙara bugawa. Ku bar ƙofa a buɗe. So a nan ma sai na ga a Katagum ma an samar da wannan, na ga kaman kuna da tim na ƙwallon ƙafa na matasa. Dama kuma shi matashi duk inda matashi yake, dama ɗaya da wani abun na jan hankali. To da kuma recognizing din irin wannan ne zaka iya saita kwakwalwarsa cewa ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba.
Hatta akan abin da ya shafi ƙwallon kafa a gefe, wanda yana jan hankali, su Manchester United ne, su Messi ne, su duk suna jan hankali yau. Kuma kana da reality ne na duniyar nan wanda yanzu baka isa ka ce wai zaka hana wannan al'amarin ba. Ya riga zama reality. To tunda ba abu ne haram ba kashin kansa, to sai zamanto an kyautata shi. To kaga samar da tim na ƙwallon kafa yana ɗaya daga cikin hanyar da za ku iya samu ku kyautata wannan hange din, kuma ku shigalta da matasa akan abubuwan da suka halatta. To kaga wannan wani abu ne da muka gani mai kyau a nan. Kaman Bauchi, wani lokaci da muka ga ana maulidi sun yi uniform, sun yi wane ne, nan sai na ga sun yi haddasa rigar Ra'af, a jikin rigar sa rubuta Ra'af. To shi ka gani sakatare ne, amma ban san da wannan ba. To kaga wannan initiative ne mai kyau, initiative ne mai kyau ƙwarai, wanda yake an yi tunani, kuma tunani mai zurfi matuƙa gaya, wanda yana nuna ga tafiya ta Ra'af ita ma kuma ta samu shiga cikin al'umma din, ta tafi cikin al'umma din. Saboda mene? Saboda already tafiya din an riga an ɗauki shimfiɗanta, an riga an gane wannan al'amari din muhimmi ne, wannan al'amari din yana ɗaya daga cikin abin da yake ba wani matsala ba ne. Saboda haka nan kaga yana da kyau haka nan. To irin wayannan tattaunawa din ina son in ce to suna ƙara buɗa mana, suna kuma ƙara ba mu dama muna yin interaction a tsakaninmu. To wannan interaction din yana da kyau. A shawari guda biyu kawai, saboda a nan ina son ya zamanto ku ne za ku yi determining me kuke son mu tattauna ta hanyar tambayoyinku. Wato idan ya zamanto kuna da wasu mawdu'ai wanda kuna son mu tattauna su, to za ku iya a cikin tambayan ku in har akwai bukatan haka, in akwai abin da kuke son ku, saboda ku ba ma ganin akwai wani matsala, akwai wata matsala wadda take bukatan mu warware a tsakaninmu da ku, ba muna ganin haka saboda mun daɗe tare. Sannan muna tare da ku a Bauchi, muna tare da ku a Azare, muna tare da ku a garuruwa da dama. Sannan gashi ta intanet a cikin groups mu zaka gani yan Katagun, duk da kwanan nan kuka buɗe gidan Katagun din, to amma kuna shi shiga duk ɓangarorin da Ra'af suke, kuma karatuttukan mu suna isowa, wasu suna aiko da saƙonni, zaka ga daga Katagun ne za ga sun aiko da sako akan wani karatu da suka ji ko wata tambaya akan abin da suka ji. So kaga akwai contact yanzu mai sauƙi ne sosai. To wannan yana da kyau. Da haka duk da su Malam Faruk Jama'are mun san su da dadewa, to amma official aikin Ra'af sai da muka je. Da haka ranar da za mu buɗe, kaga su nasihun da muka yi musu irin ku ɗauki darussa ne daga rayuwar tafiyar Ra'af. To na ɗaukan makaina cewa dan tsakankanin da zan yi magana irin wannan kullum in ba da misali akan yadda mu muke tafi da al'amuran mu da kuma yadda kuma za ku ɗauki wannan musassali din, saboda in akwai wata damuwa to kusan mu ma ba muna tafiya ne babu ita ba, amma muna iya abin nan ɗinta, muna iya kauda kai daga matsala. Iyayena sun nuna mun, kuma sai rayuwa ta zo ta koya mun cewa a istilahin abin da na koya a rayuwa, wanda kuma da suna faɗa mun da wata magana, shine idan baka yi share masallaci ba, za ka yi na kasuwa. Abokin aikinka a tafiyan aƙida, in baka yi haƙuri da shi ba, to za ka yi haƙuri da wanda baka son ka yi haƙuri da shi tilas. Kuma ka je harkar kasuwanci a yi maka abin da ya wuce abin da za ka fuskanta, haka ne ko baka? Dole ka yi haƙuri da irin wannan. Ka je harkar noma, ka je in kana neman wani ɗan abin duniya, wanda wannan abin duniyan ba ƙila ne ma ka same shi a nan, kuma sai a yi maka wani abin wanda ranka bai so ba, ko baka fahimce shi ba, ko kai ne baka gane shi ba, ko wata ba, ko kai ne maka sababa shi kila, to amma dai kai bai maka daɗi ba. To wannan al'amari din za ka yi haƙuri da shi har ka cimma bukatunka, har ka cimma abin da kake so. To abin da kuma yake lahira ne kake nema, wanda khairul laka wa auka, in ji Alqur'ani, shine mafi alkhairi. Bal ita rayuwar duniya ma muna yin ta ne dan lahira. Mu abin da Imam Amirul Mu'minin ya koya addinin Musulunci, abin da ya karantar kenan. Amma Ahlul Bait in sun zo suna warware maka abin, sai kaga suna buɗe maka, kana ganin shi fiye da sauran yadda suke karantarwa. Shine rayuwar duniyar nan, duk abin da zai zo maka a duniyar nan, in kai asarar lahira, to menene ka amfana da shi a duniya? Ka ɗauki duk duniyar da abin da ke cikinta, da kuɗin da ke cikinta, da mukamin da ke cikinta, da duk abin da mutane suke kallo na kyale-kyale ne da ban sha'awa a cikin duniyar nan, idan ya ƙare, musamman kuna da matasa, in wannan abin duniyar ya ƙare kuma zai ƙara, saboda kai zaka yanke daga gare ta. Akwai wani darasin akhlaki da nake yi do wani aji ne na musamman wannan satin na cikin Jami'u Sa'adat ne. Wannan satin yana magana akan duniya, sai da ya sani kuka.
Saboda sai na ji kamar ban taɓa karanta shi, tare da na karanta shi, amma yanzu kuma da wani nafas daban nake karanta shi, wala da wani yanayi na daban nake karanta shi. Sai ina jin kamar yana faɗin wasu maganganu wanda yanzu na fuskansu fiye da da. Wato kawo mazmum na duniya da mamduh na duniya, wanda duk a cikin ruwayoyin akwai yabo, akwai suka. Abinda aka soka daga cikin duniya da abinda aka yaba daga cikin duniya, ya ce ga abinda ake suka, sannan ga abinda ake yabo. Da ya zo faɗin abinda ake suka a duniya, to da yake zazzage abubuwan da Sheikh Annaraki yake bayyana abubuwan da yake jan hankali dan ka fahimci munin duniya da musalsalin da yake kawo, ya ce masu hikima sun bada dangane da duniya. To misali ɗaya wanda yake da ban tsoro matuƙa gaya, ya ce wanda suka santa kuma suke faɗinta don ka gane ta, suna siffanta ta da tsohuwa. Annabi Isa ala nabina wa alaihi wa salam aka tambaye shi akan haka nan, yace ita duniyar nan ya yake ce wata kamar wata tsohuwa ce mai wawulo, sannan kuma gashi hafari ya fara fita daga ya cakuɗu da bakin gashi da farin gashi, kamar yadda muke gashi, farin gashi da bakin gashi ya cakuɗe ga malam nan, farin gashi da bakin gashi, to har farin gashi da bakin gashi ya fara cakuɗewa. Sai aka tambaye ta, maza nawa kika saki? Ai maza nawa kai suka rabu da ke? Maza nawa suka rabu da ke? Tace ba ko ɗaya. Maza nawa kika aura? Tace da yawa, ba zan iya lissafa su ba. Amma su nawa suka rabu da ke? Tace babu wanda ya rabu da ni. Nawa suka sake ki? Tace babu wanda ya sake ni. To me ya faru tsakaninki da ke? Tace duk na kashe su. Misalin ne ba wannan abin yana da ban tsoro, duk ta kashe maza. Shi ne Annabi Isa yake cewa kai ko bone ya tabbata ga mutumin da yana kallon wanda ke ka kashe a daidai lokacin yake zuwa bayan ki. Haka ne ko? Wato ita duniyar duk yadda take da daɗi, matashi ya gana kaɗan shekara 20, 10, duk yadda take da daɗi sai ta kare. Sannan bari ga muku wani sirri guda ɗaya na wannan duniya ɗin. Ita kuma duk yadda kake hangenta, bayan da kake kallanta ka take ba, sai ka je gurin ta zaka gane. Yanzu kila kana so ka samu certificate mai kyau, ka samu mukami mai kyau, ka samu aiki a Central Bank, ka samu aiki a NBC. Wasu mutane sun riga ka sun samu. To da suka samu sai matsalolin duniya suka kare daga lokacin. Sai ita duniyar haka take. Duk abin da kake son ka zama a duniyar nan wani ya zama. In kuɗi kake son ka tara, wani ya tara. In menene kake son ka yi, wani ya yi. Wato babu abu mai daɗi kamar ya zama to kana tare da Allah. So kuma ka samu kanka irin wannan yanayi, kana tare da Allah da Ahlul Bait ne suka sanar da shi. To ai kai kuma ka samu komai. To ni kuma ina muku menene gibdan da zan ce a ce kuna matasa dan shekara 10, ni ban samu wannan ba. Sai da na kai shekara 20 da wani abu na samu wannan. Sannan sai da na wahalhalu, sai da na baka mu, sai da na faɗi nan, na faɗi nan, na tashi nan. Sannan kuma lokacin da zaka zo da kama kame kamo nan, haɗo nan, cakuɗo nan, wane ne, kaɗan kaɗan kake zazzage ƙasar da ke cikin wake da shinkafanka, kana tattauna shi haka nan, a haka aka yi. Amma ku kuka samu simple hanya wanda an riga an fara tafiya a kanta. So ku amfana da tashinmu da faɗuwanmu, ku amfana da kurakuranmu da daidanmu, ku amfana da ranakunmu masu daɗi da ranakunmu marasa daɗi, dukkan su darussa. Shi darasin rayuwa na tarihi da mai kyan shi da mara kyansu duka ana dunkule shi ne, sai a ɗauki mene, sai baka madubi kammalalle wanda za ka iya kallon baya sosai ba tare da zagi ba, saboda ka gina gaba kai kuma da kiyayewa. Shi ne ma'anar tarihi. Akan haka Ahlul Bait suka dora mu, kuma akan haka malaman makarantar Shi'a suka dora mu. Alkafu fi amma shajara bainahum ɗin nan kawai cutarwa yake, yana haifar da zagi ne a madubi, madubin kallon baya. Ka ce alkafu akwai wasu mutane a dan rurrufe abubuwan da suka yi, zagi yake haifa. Kuma ban sani ba ko Hausa ta yi zagi ne a madubi. Ba madubi kana kallon shi wani lokaci ya girma, wani lokaci ya dan moka da fuska, ko bai bayyana maka sura sosai ba. Wato nau'i ne na makudin tarihi, saboda shi tarihi madubi ne, haka za ka yi sai nuna maka mene abinda ba za ka iya kallon sa ba a bayan kai jawo maka shi. To me amfanin shi yanzu kai ka amfana da shi? Me yasa wai muke yawan yawan karanta abin da yake a tarihi, alhali Allah yana cewa wala tusalu ne, yace ba wala tasaluna bane, amma Allah ce siru fil ardi ne, ai ku tafiya doron kasa ne dan ku ga yaya akibar waɗanda suka yi zalunci ko waɗanda suka kafirce ya kasance. Haka Allah ya ce, haka ne. So amma wala tusaluna, ku ba ku za a tambaya ba kan abin da kuka aikata, amma idan kuka bari hoton su ya zo muku, to ku kuma zai shefin din abin da za a tambaye ku akai.
Yanzu abin da za ku gina gaba shi Allah zai tambaye ku, shi za a tambaye ku akai. Don haka nan mataki na farko a gani na shine ya zamanto ka samu tafiyar ka, ka karɓe ta da zuciya ɗaya, ka karɓe ta da ikhlasi, kuma ka hidimta mata da ikhlasi tsakaninka da Allah. Ma'ana kar ka sa bukatan nan, bukatan can, bukatan wannan, bukatan wannan a gefe. Ma'ana kar ka dangana bukatunka kai na duniya tare da tafiyarka. Idan ka dangana bukatunka na duniya tare da tafiyarka, zai ma tafiyanka illa. A tafiyar Rasulul Azam wala Allah zaka samu matsala fiye da yawa da koda daga gaba ne. Saboda mene? Saboda zaka samu, mun gani a yau al'amarin siyasa da muka je muka fito muna magana, wasu mutane abokanai, ko da muna fira, abokananmu ne na kudda ku sosai, amma mun rasa su. Imam Ali alayhi salam da Ahlul Bait sun rasa mutane da yawa, sun rasa abokanai da yawa. Imam Ali yana cewa ma taraka lil haqqu min sadiq. Je malai yana ga mana ana manzon Allah ce Imam Ali cewa al haqqu ma wani lokaci Qur'an ma alko wa Ali ma al Qur'an, to lokaci al haqqu ma Ali wa Ali ma al haqq, haka dai lan yaftariqa hatta irda alayyal hau. To ka gani wannan gaskiyar yanda ya zama attached da ita sai da tarba shi da mutane. Na farko yan tsiraru ta cinye mishi su, mumunai yan tsiraru mukhlisai ta cinye su, aka ta kashe musu shi wurin kare gaskiya din. Sannan kuma da yawan kuma wasu suka guje musu, suka ƙyale shi. Saboda mene? Saboda ya riko da gaskiya. So zaka in dai zaka riko, zaka koyi da Ali ibn Abi Talib alaihi salam da koyi da Ahlul Bait alaihi salam. Wani lokaci kana ji kana kallo abokin ka sai ka rabu da shi. Ba kai ne zaka rabu da shi ba, shine zai rabu da kai. Kana ji kana kallo lokacin kasuwancin ka sai ka rabu da shi. Wani lokaci kila mata gidanka kana ji kana kallo zaka rabu da kai, saboda an kai wani haddi ne, kana tsakanin mene, tsakanin ka zaɓi mutuwa da rayuwa ne. Ka zaɓa ko ka zaɓi wannan ko ka zaɓi wannan, ko ka zaɓi tsira ko ka zaɓi halaka, ko ka zaɓi duniya ko ka zaɓi lahira. Kai kuma ba za ka sadaukar da lahira ba. In ka zama almajirin alina sosai, ba za ka sadaukar da lahira don duniya ba. Saboda haka na duniya su wuce kawai. Na gaya ma yan yabo wasu ko Allah sun saurara. A shine zancen mu na farko. Kuma akwai wasu yan burazu ne sosai a ciki a Sokoto, can kusa da boda da Nijar, can kusa da Ilela. To su ba mu yi tattauna da su sosai ba. To sannan kuma tambayoyin da suke da a makaranta da abin da wasu suke rubutuwa, na yi mulahazan shi sosai a Sokoton generally, ba wai a yabon ba. To sai zamanto wasu suna ganin wasu matakai da muka ɗauka ba su gane shi ba, musamman kan abin da ya shafi mun kira cewa a zaɓi Buhari. Saboda haka nan kamar ai mun shiga cikin harkar siyasa ne. To wannan shine kuma ake yawo wasu magabtanmu da wasu waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa dama tafiyar mu bata yi nasara ba, ko kuma tafiyar mu alal akalla bata samu galihu ba, suna tallata shi a matsayin ai dama ai sun faɗa. Yanzu gashi nan mu ma an ba mu kuɗi, har ana yaɗa cewa a wurin malam nake je an ba miliyan 800. Eh, wai miliyan 800 ne, ni cikakken miliyan 1 ni dai ban taɓa mallakanta a hannuna. Ok, kila so ɗaya ko so biyu a rayuwa ta ɗin miliyan 1, miliyan ƙwaya ɗaya, ko so ɗaya ko so biyu na mallaki miliyan 1, shine hana rantsuwa. To amma saboda kasancewan bukatun yau da gobe da shiga hannunka ba zai wuce, ba zai kai 24 hours ba, ka channelin wancan, kai channelin wannan, ya rage ta. To shine zai sama har wani lokaci nake mantawa, har zuwa yanzu ɗin nan nace nake cewa ni ne wanda naje Kaduna na ce a zaɓe Rufai, wanda babu wanda ya fito ƙarare faɗa. Ina da wani aboki Kirista wanda mun yi a wani course da shi a Abuja na workshop, yake ce min yana gugan takalmi a NPC a Kaduna, ya ba da mai shushe yana din shi, ce shushe yana din yana kallon bidiyo din, yake ce mishi kaga wani malami ga abin da yake faɗa. Ya ce to ya ce wasu su yabo, wasu su suka. To shi kuma yana cikin wanda suka je wurin El-Rufai ƙarƙashin kan a lokacin da El-Rufai ya kira su. Well, wala Allah wani abu kadai zan faɗa, ba zan faɗi detail ba a nan wurin. To amma dai yana cikin wanda ya gaya mai El-Rufai cewa ka harbi kanka a kafa. Shi yake gaya mu wannan, ya ce ai ka riga ka harbi kanka a kafa. Karin magana ne da turanci ne zaka ce cewa shine wannan harbi a kafa ɗin nan, har ka harbi kanta a kafa. To karin magana ne da turanci, ma'ana ka harbi kanka a kafa, kamar mutumin da ya harbi kanshi a kafa yana son ya tafiya kuma ka gare sa. To karin maganar turanci ne, amma zuwa Hausa na fassara muku shi yanzu kamar yadda shi a waccan lacca din. To amma shi da turanci ya gaya mun karin magana, ma'ana ka yi makanka tangarda akan tafiyanka tuntuni. To yana cikin wanda suka yi rejecting din El-Rufai instantly, instantly cikin gurbai, kuma shine matashi a cikinsu, shine matashi.
A cikin su ya ce, amma instantly suka reject. Kama wannan bai bata alakan mu da shi ba. Wannan yake nuna min, yake ce ai ku mun san matsayin ku, sannan kuma mun san ba dole abin da mu muka ɗauka ku ku ɗauka ba. Saboda haka mu muna da namu hangen, ku kuna da naku hangen. Wato sai na ga Kirista ne wannan. To nake ce ma yan uwa, to shi yanzu bai kawo ma tunanin wai an biya mu kuɗi ne mai wannan ba. Amma a cikin musulmi sai kaga a cikin yan shi'a ma wani yana tunanin wai kuɗi aka baka kai wannan. Na ce yanzu nawa ne farashin wannan? Saboda Allah, in za a biya ni ne a ce a zauna, abin da muka yi ne na bayanan da muka yi na ce za a zauna ne a biya mu, to ai mun gama wadata gaba ɗaya. Saboda wani al'amari ne wanda ko su Balalau ba su yi shi ba. Malam Bashir yake ba da yawan wannan misali, ko su Balalau ba su yi irin wannan ba, irin nau'in goyon bayan su da nau'in cewa a zaɓe mu kuma mu zaɓi siyasa ba. Don wata magana da Malam Bashir ya faɗe ta lokacin wani lokaci a Gombe da lokacin Maulidi, ya ce ya faɗa a nan kujerar sai da na gyara zama kaɗan. Yake cewa na ce Janar Buhari ya zo ya koyi siyasa a wurin Ɗan Kwambo. Janar Buhari ya zo ya koyi siyasa a wurin Ɗan Kwambo, yadda na gyara zama haka ina gefe guda. Ya ce shi kuma ya faɗe shi a nan wurin.
An sa NTA.
Eh, ya ce an ce ma an sa shi. Ya ce saboda adalcin da Ɗan Kwambo yake, saboda yadda yake iya recognizing kowa. Kaga mu ashe ba jam'iyya muke ba, amma duk da haka wasu sun samu kansu su faɗa ka. To na gaya musu, na ce musu yan yabo bayan na shi shiga wannan, nake ce musu na rantse muku da Allah, wanda kuma shine mawdu'in muhallin shahid a wurin nan. Na ce musu na rantse muku da Allah, a ɗan ƙaramin imani na da nake da shi da mazhabin Ahlul Baiti, da ɗan ƙaramin hidimar da nake kallon ana bi na bashi, ni ake bi bashi, wallahi suna na Sale Zaria, da uwar Sale Zaria, da uban Sale Zaria, in ya zamanto sai ya kau da su a hanya da kanshi, shi an ci zai bunƙasa ya wuce, suka zama matashi an ci tangarda, Allah zai taimaka a kau da su hanya da shi an ci ya wuce. Wannan ina ga muku tsakani da Allah cikin zuciyata, ba wai ina faɗan shi ne kawai iyaka dan magana ba. Haka nake ji a cikin raina, da uwata da ubana fansa ne akan mene? Akan aƙidata. Saboda a ranar lahira abinda na yi imani da shi, ai muqaddimatu na addini na koyo sai ai yau mai firul mar'u ne min akhihi wa ummihi wa abihi. Ai wayannan alaƙoƙin duka an gina su ne don lahira, Allah kuma shi ya samar da su. To sharadi kada Allah kuma subhanahu wata'ala, kada su kuma su yi ma Allah barazana, kada su zamanto sun yanke hanyar Allah subhanahu wata'ala. Na mako yanda Allah ya ce in yi mu'amala da su da iyayena da kyautatawa da hukumar na yi. Jiya na ga muku a wurin taro ga irin background dina na wajen uwa, ga irin background dina na wajen uba, za ka ga babu shi an ci a ciki. Har zuwa yanzu nan idan ba wasu ɗaiɗaiku da ake cewa ai yaya mun gane kaza wane ne kanne ba, su magabata ai ba za ka ce musu shishi ba, sai dai kai ƙoƙarin ba su misali, so su faɗi wani magana ko kuma su ɗauki wani mataki wanda zai sauƙaƙa zancen shi'a. Ai ba zan iya ce ma mahaifina misali ka zama ɗan shi'a ba, ba zan iya ba. Haka ne, sai na samu platform ɗin da zan yi haka. Ba zan iya ce mahaifiya take shi'a ba, sai na samu platform ɗin da zai haka. Walle kakannina, kannan mahaifina, yayyin mahaifina da sauransu, sai wanda suke sa'annina ne, dan na da kannan mahaifi na girme su. So saboda haka nan kaga a irin background ɗin da muka tashi, mun tashi ne a background na cikin al'umman nan, gidan izala, gidan ɗariƙa da sauransu, a ɗan akan kanin nan muke, a wannan tsakukin muke. Saboda haka da kaina na je na gano wannan shi'a ɗin, in ka ɗauka ba cikin family ba, ba wani setting example aka yi mun ba, ba wani abu nake da shi a gefe wanda shi ya koya ni kuma ya tura ni zuwa wata cikin gida ba, ta haka nan ba ne. Ta alaƙoƙi na na waje ne, ta alaƙoƙi na da mu'minai ne waɗanda suke a yan shi'a a waje, ko a alal akalla wanda suke kusa da yan shi'a. Ta haka na iya fuskantar shi'a, na samo makaina kuma na ga tsira ne kuma na saba musu. Don haka nan kowane ne ba wanda zai zo kawo min tangarɗa ka aƙida na, ko da iyayen da suka haife ni. So abin da nake kiran ku shine kada ku yadda yara, musamman matasa, kada ku yadda wani abu ya influence din a sadaukar da aƙida akan abin da ya shafi al'amarin duniya ko ne iri ne. Abin da ya shafi aƙidar ku ya fi komai tsada, ya fi komai tsada cikin kwakwalwanku. Zaman to ka karɓi wannan aƙida din tsakaninka da Allah, sannan kuma ka karɓi Rasulul Azam hannu biyu, saboda wanda Malam Aminu Kano yake faɗa ne, aka ce Najeriya ƙasar mu ɗaya ne ce, amma kowa san gidan uban shayi. Saboda ai bara ai haka ake a duniya ai. Me in ba haka nan ba, wannan America ne, wannan Iran ne, wannan Iraki ne, wannan me ke bambancin Najeriya da Nijar?
Al'ada, a wane ne mai ke bambancin mu? Idan wani harshe wasu na magana, to akwai masu magana da Hausa sun fi ka iya Hausa a Nijar. Sannan akwai bare-bari a Nijar, akwai Fulani a Nijar, akwai wane ne a Nijar. Ka gani? Kamar yadda muke mu ma'ana haka na duka akwai. Saboda haka nan kaga dan adam bai da boda a samuwarsa. Kuma duniya mu duka mu baki ne, dukkan mu mun zo ne, bayan kwana 2 za mu tafi. Babu wanda ya zo da wani abu daga cikin duniyar nan ya zo da shi ya ce da babu shi ɗungun a duniya shi ya samar da shi. Ya zo ya same shi ne ko ya samu sababinsa. Haka ne? To saboda haka nan kuma haka nan zai bashi. Saboda haka dukkan mu foreigners ne a duniya. To amma dole duk wayannan ana yin su ne don sauƙaƙa rayuwa. Wannan Nijar yake, wannan a Najeriya yake, a Najeriya ma wannan a Yobe yake, wannan a Katagum yake, ko kuma ce wannan a Bauchi State yake, wannan a Yobe State, wannan a Borno State, har neman ƙarin state state ake. Sannan a cikin state din ma wannan a Katagum yake, wannan a Azare yake. Jiya na ana ba da misali ma, wani misali a yin sarauta ga inda take, ana wane ne, duk al'amarin duniya ne fa. To amma duk wannan saboda menene? Saboda sauƙaƙa tafi da lamurra ne da sauƙaƙa samun rayuwa wanda muke ganin cewa zai fi sauƙi ta nan ko ta can. To saboda haka nan dole ka samar da wani platform wanda za ka rayu a ciki don ka samu damar yin hidima. Rasulul Azam ta yi miƙa wannan platform ɗin, kuma kai ma ka ce chef ba a matsayin ana tilasta ka ba, ba wanda ya tilasta ka. Sannan kuma a Rasulul Azam ba ma yi ma mutane albashi. A Rasulul Azam ba ma ba mutane wani abu don ku zo cikin tafiyar nan. Haka ne, kamar ƙungiyoyin addini, da yawan ƙungiyoyin addini ba suna yi dan su baka abin duniya wai ka shiga ba ne ba. A'a, kai yaƙinin ka ne zai kai ka. Kana kallon zaka je ka ba da taka hidima din, ka ba da taka gudunmawa din. Idan har Allah subhanahu wataala ya sa Rasulul Azam ta gina maka makaranta ko ta zo ta taimaka a wurin gina makaranta da samar da masallaci, kamar wani ne a nan cikin ku shi ma ya gina makaranta ko samar da masallaci, mai bambanci? Menene bambanci? Rasulul Azam tattarowa ta yi, ita ma wani ne ya taimaka mata. An yi rijiya ko na burtsatse, so ai wani ne ya taimaka shi ma ce to ai shi burtsatsa. Ai ka gani, bisa amincewa da bisa tsari da organization shi yasa da ake irin waɗannan. Saboda haka nan ba su ne sharuɗa na tafiya ba. Da rijiyar burtsatse babu rijiyar burtsatse, shekara na muna tare. Sai dai kuma ku kawo naku, sai dai kuma ku kafa naku, ku bayar da naku gudunmawa din dan ayi, saboda wannan ya ba da gudunmawa ta ilimi, wannan na tunani, wannan na shawara, wannan na haka nan zaka ga duk ana yi, wannan kuma aljihun shi zai ba da haka. To akwai na wajibi, akwai na mustahabbi. To kar ka ta'allaka, musamman idan ya shafi abin duniya da aikin addini. Sheikh Mu'in da Keke yana gaya mana, yana faɗin cewa ya ɗaukar makansa wani alƙawari. Mun yi wani aikin ƙungiyar Afirka da shi ya shi ya karantar da mu wasu darussa na abin nan. Muna ɗaukar shi a matsayin malamin mu sosai. Yanzu ma babba ne a jamhuriya, har ba hasul kharij tun muna can ma yana karantarwa. Yana ɗaya daga cikin manyan almajiran Sheikh Khurasani, Wahid Al-Khurasani, wanda ya san usul sosai, babban marja'i ne daga cikin maraji na Qom. To yana ɗaya daga cikin na kusa da shi sosai. To yana faɗa mana cewa ya ɗaukan makansa wani alkawari guda ɗaya cewa kan aikin addini, in dai wannan aikin da yake na addini ne, to ba zai karɓi wani abu a kansa ba. Ya ce ba zai ci komai ko kwabo ba za a ba shi akan aikin addini ba, saboda already yana da albashinsa wanda yake shine na ɗalibi da kuma malami, wanda ke hauza ilmiya tana ce in kana karantarwa ga abin da za ta baka, in kana ɗalibta ga abin da za ta baka. Ɗalibi ma din ma idan kana wannan marhalan, kana wancan marhalan, yana da daga cikin haƙoƙin shari'a wanda a ɗabi'ar gaiba take haifarwa. Idan imami yana nan shi yake ɗaukar nauyi, idan baya nan mubasharatan, in baya nan shi yake ɗaukar nauyi gairin mubasharatan. Saboda ka tunda yana da waɗannan, to shi ba in zai keɓe a ce mishi to ga wani organization zai shiga cikin ko wani aiki ko wani abu, to ce baya karɓan kuɗi don wannan aikin. Wani abin ya min tasiri batuka, wato don ya nuna maka muhimmancin ya zamanto aikin addini wani jarinka ne wanda zaka ajiye a hannunka, wanda kake nema ka samu tsira da shi ranar lahira a wurin Allah ta'ala. Sannan ka gane cewa daidai gwargwadon irin taka rawanka, daidai gwargwadon abin da Allah zai tambaye ka ranar lahira, da kai da Allah, da kai da kabari, da kai da masu tambaya, da kai da abin da za a rubuta maka. Jiya nan nake, shekaran jiya, Abdallah Uba Ahmad yana yin shi ne vice chancellor na university da na fitar. To shi akwai wani farfesa da ya lecture na computer, to sai shi ya zo ya gabatar da shi, kuma shi concluding lecture ɗinsa. To abin da Abdallah Uba Ahmad din ya faɗa, ya yi summary din lecture din, wannan mutum ba musulmi ba ne, amma ya kawo ayoyin Alkur'ani daga baya, sannan ya kawo kuma ayoyin Bible.
To daga baya yake ce mishi two aspect ya ba shi sha'awa, bangarori guda biyu na lecture ya ba shi sha'awa. Ya nuna ya ɗauko akan haka cyber surveillance, yanda yanzu ya ce wayoyin mu baka raye kai kadai. Ya ce so far kana tare da wani abu, jiya nake gaya mala, wanda kake jona shi a jikin wuta, to ya not alone. Ka gane cewa wannan abun a ƙashin kansa zai iya zaman to abin da za a ɗauki hotonka ko za a ɗauki muryarka. Suna ɗaukan hotunan mu a cikin gidajen mu ba mu lura ba. Wayoyinka kayan menene, wayarka da kake tare da ita, duk sirrinka tana tattare da shi. Har ma sun kai yanzu suna cewa yanzu waya ta ga tana, amma ba ta da batir, ba inda zaka buɗe ka ga batir. Kun san wayoyi yanzu suke zuwa ko ba batir, ba ka buɗe cikin ta, ba ta buɗewa. So wayoyin yanzu ba su da batir. Da idan za a abin nan sai a buɗe haka sai a cire batir. So wayanda ma ake cire batir sun ce sun gane cewa akwai element a ciki, kamar maganar nan da muke yi yanzu, to akwai signal din da zai ɗauka. Kuma su wayanda suke son su samu bayanin ka, wannan waya din suka ɗauka wannan abun na chip din da ke ciki wanda ka cire batirin, to wannan signal din ya ɗauka sai translating wasu muhimman information dangane da kai. So shine abin da ma paper shi take cewa, "Are we alone?" Shine concluding din, we are not alone. To shine sai yake cewa musulmi wanda already, I mean, kai dan adam da wanda imani da addini, wanda already aka sa masa imanin surveillance tuntuni, cewa Ubangiji yana kallon sa duk abin da yake yi. To shine Abdullahi Uba Ahmad ya ce to aspect guda biyu ne: akwai aspect na metaphysical, na aqida, theological, akwai kuma aspect na abin da ya shafi science. Ya ce to wani abin ya bashi sha'awa da ya haɗa su guda biyu. To shine Abdullahi Uba Ahmad ya faɗa, yake cewa ranar lahira shine ranar da ko ya ce duk littattafan addini sun yi imani da wannan, shine ya ce ranar da za a sa maka flash ɗinka a wuyanka, ana kai da kai wannan littafin da'irukum ma'akum. Ya ce to wannan shine ya kira shi da flash, yanzu ya fassara shi da yau, sai ya ce flash ɗinka za a rataya maka a wuyanka. Wannan flash ɗin shine wanda za a sa shi kamar yadda yake a projector, ya nuna duk abin da kai da duk abin da wanda baka yi tsammanin an yi recording shi ba. Ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun.
ألزمنا طائره على عنقه.
Ni nan ma shine da'irukum, shine sai kira shi da flash. To da ya tuna min da wannan din jiya nan, ina kallo ta virtual ne, ina kallon shi ta iPad ne. To amma wato abin nan ya bani sha'awa sosai, kuma ya ƙara tunatar da ni wannan aspect ne. Ya ce ranar da za a naɗa maka, dukkan mu mun yi imanin cewa za ka tashi a wata rana da flash ɗin ga wuyanka. Ya ce wannan flash ɗin ya tattara da duk abin da ka faɗa. Shi ne ya tuna min da ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun. Saboda haka nan mu san haka nan, wato mu san muna ƙarƙashin muraqaba ta Allah subhanahu wata'ala. So kuma mu kiyaye donkun a tasarrufa ɗinmu da ayyukanmu da zantukanmu da abin da za mu yi ya zama na Allah, saboda Allah za mu yi. Idan muka sa Allah ɗin a gaba, Allah zai taimaka mana. Sannan kuma abin da ba za mu iya ba, da wanda muka yi kuskure, da inda muka yi tuntuɓe, da inda muka faɗi, so fa asa Allah subhanahu wataala ya san tsarkin zuciyarmu da tsarkin manufanmu, to insha Allah ana fatan kuma ya yafe mana inda muka kasa. Saboda haka kamar yadda nake cewa ku munna akan nasarori da ake samu a Azare da Katagun da a wuraren da kuke tafiya da inda kuke gaba ɗaya, to kuma ina roƙa muku Allah subhanahu wataala sadadi da tabbacin wannan, da tabbaci a wannan tafarki da wato Rasulul Azam ɗin nan za ta ringa shaida ta ɗaura ta daban-daban. Malam Nura ya ɗan yi wani ishara wanda yana cikin isharorin da yake a wasu tafiye-tafiye da muka yi na maulidi, ya faɗin cewa to wannan laifin da muka yi ma wasu na cewa a zaɓi Buhari, babu tabbas cewa ba za mu ƙara yin shi ba. Saboda mene? Saboda dalili ne yasa shekaran mu nawa ba mu yi wannan ba. Sannan kuma mu kanmu a lokacin da ba ma sai da muka zauna muka yi mitin ba, akwai mawaƙif waɗanda suke sun riga sun zama daruriyat na yau da gobe. Ko riga kun san su ba kowane abu ne sai mun zauna mun ce wannan ya kawo ra'ayi, wannan ba kan kowane abu muke wannan ba a tafiyan mu. Akwai abin ba yanzu nake gaya muku ma ban san ma, kawai sai dai na ga riga an yi ra'ab gudun ban sha'awa ta, amma kaga wannan ai wani abu ne mai kyau. To kai initiate ga wani nan ma yana sanye da rigan ƙwallon na ra'ab din, ga ra'ab din na gefe yana buƙatar yanzu sai ko yanzu kai kana buƙatar cewa to yanzu ai tun ina da marja'i, mun ce marja'iya muke kira, bari in kira marja'in ce mishi to zan yi sallan azhar, sai na yi sallan azhar, can an jima to zan yi sallar isha, sai na yi sallar isha. Already ka riga al'amuran, ka riga ka yi istinbadin general abubuwan, to sai kana wani tadbiqin juz'iyyat kuma naka ne. To alhamdulillah. So mu ma lokacin da muke tadbiqi, ina jin azaran nan ma na fara magana ne, ko lokacin da aka yi Bauchi aka yi Gombe, ina jin ban yi magana ba. Lokacin da al'amarin waƙiyar harka ta taso, ina jin a Bauchi ni ne magana.
Ko mun daɗe ba mu ce kala ba. Ko a garin ma ina jin sai da malam yayin magana yake ce min to malam Sale saura kai, saboda shi yayi magana a ina ne kuma Malam Bashir yayi magana a wani guri, saura ni ne ban ce kala ba. Yace to saura kai, to sai in yi magana a Azare, shine next da za mu yi magana a yawace wacen maulidi da muke. Saboda haka sai ne mene, sai ne magana. Wato kenan sai ina son ce ba zaura muka yi muka dace akan cewa wani kai kaza, wani kai kaza, wani kai kaza. Wani abu ne wanda yake kamar mu ittifaki ne akan hanyar tafiyar mu. Idan shugaban mu ya shiga gaba akan aikata irin haka da faɗan haka, to muna gane cewa wannan al'amarin yanzu to mu bar mu tafi akan sa. Already akwai sunna qauliya, akwai sunna fi'iliya, akwai ikrariya ko taqririya, haka ne ko ba ga? So ba duk ko da yaushe ba ne sunna qauliya. Shi in kace sunna qauliya zaka jira a tafiya sai an faɗa sannan zaka aikata. To kaga Malam Nura ba mai yawan magana ba ne, ba kamar ni ba ne mai talkative ko a wani lokaci Malam Bashir. A'a, Malam Bashir, Malam Nura zai koyi zama da shi nan wurin, idan ba magana ta taso ba sai ku yi minti 30 ko a guda bai ce galaba, in dai ba mu ukun nan ba ne ba. To mu uku ne kan wannan, amma idan har akwai wani bakon fuska to zai iya dadewa bai ce kala ba, sai dai ta jin abu ya fi zama mai ji fiye da yadda ke zama mai faɗa. Haka ne ko? To ba ko ina yake magana ba, mu ko dama ko ina za mu iya firan mu yau da gobe mun riga mun saba da haka. So saboda haka nan a lokacin da nake taya ku wannan farin ciki da munnan da nasarori da ake bin, to wannan roƙo mana Allah gaba ɗayan mu sadadi, saboda wani abu ɗan kaɗan yana iya zuwa sai ya kawo maka tangarda a tafiya ɗin ɗan kaɗan. To kuma ita tafiya ta fi ƙarfin mutum ɗaya, ta fi ƙarfin biyan da ka shige ta da duk inda kake ganin kana ba da gudunmawa akan ta, ta fi ƙarfin ka. In abu aka ce na Allah ne, to in za ka zo a yi da kai, a yi da kai da tunanin cewa kai ma naka gudunmawan kake badawa akan kana karɓan abin da yake wato wanda yake ya fi wannan yawa a wurin Allah ta'ala. Kuma idan ka rabu da irin wannan tafiya din, kai ne za ka yi asara ba wani, saboda sunna ce ta Allah: wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Haka ne, in kuka juya baya Allah zai sauya da wasu mutane ba kuma za su zama irin ku ba. Sunna ce ta Allah wannan. So idan yau na ga dama na ce ba zan yi wannan tafiyar ba, alhali ba akan haƙƙina ba, ba akan gaskiya na ba, akan gaskiyan tafiyar ne, ko da ko kuskuren ya samo asali daga wani ne a cikin tafiya din, ko tafiyar ma general ɗinta, saboda ba tafiyar masumai ba ne. Malam yake cewa idan kana neman tafiyar masumai, ta ba ita bace, a iya samun kuskure a nan da can a cikin tafiya, a cikin kudurorin eh. Amma wannan da zan bi ina ne zaka je yanzu ka samu tafiyar ma? Ka jira Imam Mahdi ya bayyana kenan, to sai ka haƙa rami ka shiga, sai ka ɓoye kanka, kamar yadda Wahabiya suke cewa Imam Mahdi na nan a rami. Kai ma shi kenan sai ka haƙa rami ka shiga ka rufe kanka. Amma in dai zaka rayu a wannan rayuwar sai ka yi kuskure. In zaka haɗu tare da mutane, kai interaction da mutane, sai ka yi kuskure, sai dai kuskuren kila a nan, kila a can, kila a nan. Tuntuɓe wannan ɗabi'antaccen abu ne, haka ne. To saboda haka nan idan ka batta, ko ni ne yau na ce na kudurta wannan tafiya din saboda abin da bai mun ba, abin da ba a yi mun ba, abin da ni ban ji daɗin shi ba, abin da in bar shi shafafan zanga kuma na yi duk abin da muke ganin ina ba da gudunmawa na tafiya ɗin nan, to zan ga na yi saboda ni ne nake amfanawa da tafiya din. Ko ba komai lahira ta tana amintuwa da wannan tafiya din. So platform din da ka zaba ma kanka, ka zaba ma kanka ne saboda halin ku ya dace, soyayya ɗin ku ya dace, kana kallon ya fi baka daman da zaka gabatar da hidimanka a cikin haka nan ko kuma ya fi dacewa da irin outlook ɗinka da yanda aƙidar take. Kana fatan kuma ka je ma Allah da wannan, da irin wannan system ɗin ne. Saboda haka nan ina fatan ku tabbata akan wannan tafiya ɗin, kamar yadda Imam Zainal Abidin na cikin Makarimul Akhlaq in ya roƙi bayan roƙon shari'a kuma roƙon wanzuwa kan shari'a da Allahumma rzuqni bi hudan salihin la astabdilu bih wa dariqati haqqin la azigu anha wa niyyati rushdin la ashukku fiha wa dariqati haqqin la azigu anha. Ka gani, in dai hanyar nan ta gaskiya ce, to Allah Ubangiji ka azurta ni kada in karkace daga gare ta. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muhammad.